To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda bisa ga dukkan alamu dai hukumomi a jihar Katsina sun fara bin matakin yin sulhu da 'yan bindiga a ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya. Matakin na ɗaya daga cikin hanyoyin da masu ruwa da tsaki ke bi wajen kawo ƙarshen zubar da jini da kuma garkuwa da mutane da 'yan bindiga ke yi a yankunan karkara. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar wa BBC cewa an yi tattaunawar sulhu da 'yan bindiga a ranar Juma'ar da ta gabata a garin Kwari na yankin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Kuma bayanan da muka tattaro sun nuna cewa shugaban ƙaramar hukumar yana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki da suka halarci taron sulhun, inda 'yan bindigan suka bayar da tabbacin daina kai hare-hare. Wasu manyan jami'an gwamnatin jihar ta Katsina da muka tuntuɓa dai sun tabbatar da cewa an yi wancan zama na sulhu, amma dai ba su yarda mun naɗi muryoyinsu ba. Sai dai wani ganau ba jiyau ba ya tabbatar mana da abin da idonsa ya gane masa tun daga waɗanda suka yi kwamba a wajen taron sulhun.
Akwai shi shugaban karamar hukuma, akwai DPO, akwai abin da na sojoji, akwai irin civil defense ɗin nan, akwai shugabannin kwamiti na 'yan kasuwa da kwamitin tsaro na karamar hukumar nan ta Jibiya, da ma babban limami, sarkin malamai, duka suna ciki.
To ɓangaren 'yan bindiga fa?
Akwai Abdullahi Ofisa wanda aka yi sani da Lankai, akwai Oro wanda ya gaji Ibrahim Ɗangawo, akwai Aloda, akwai Balawuta, duka da katalloli da yawa sun halarci wurin.
To me aka tattauna?
Daga ɓangaren 'yan bindiga sun yi bayani cewa abin da suke buƙata shine a bar matsa ma mutanensu haka a cikin garuruwa in suka shigo, a bar mutanensu da matansu su zo su ci kasuwa saɓanin yadda ake can da.
Su 'yan bindiga sun amince ba za su ƙara kai hare-hare ba kenan?
Eh, ƙwarai kawai haka suka faɗi gaskiya. Abin da suke so, idan ma har wani abu aka ji ya faru, ko da ba su ba ne ko wani ne ya shigo ya yi, to kada a tada hankali, a gaya mu za su ɗauki mataki. Suka ce abubuwan su ma sun isa haka nan. Su makiyaya ba shanu, manoma ba a bar su suka yi noma ba da sauransu, duka kowa ya talauce, abubuwa ya kamata duka ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ne.
To su waye suka yi waɗannan bayanai a madadin 'yan bindiga?
Akwai shi wannan Katalla Abdullahi Ofisa, akwai Aburata, akwai shi Oro, akwai Aloda, wanda su ne suka jagoranci wannan sasantawa, kuma suka yi alkawalin wasu ma mutane wayanda aka kama ga sunan za a kawo, kuma bayan ma mun taho an ce mana an kawo mata wajen guda 10 ko 11 ma suna nan sun bado an taho.
To ɗaya ɓangaren na jama'ar gari da jami'an tsaro fa?
Gaskiya ba wanda aka yi magana da shi, sai dai shugaban karamar hukuma ya yi magana. Abinda da yake buƙata gare su shine kamar yadda suka yi alkawali, kada a yi yadda aka yi irin wannan sasanci na can baya, aka yi amana aka zo aka saba. Suka ce insha Allah ba za a yi wannan.
To a irin wannan sasantawa 'yan bindiga kan miƙa makamansu, an yi haka a wannan karan?
Sun ba da makamai ƙira AK-47.
To kuma ya jama'ar gari ke ganin wannan mataki?
Ka san wahalhalu sun ishi mutane. Suna ganin mataki ne wanda za a ci nasara gare shi, ko kuma shi ne ma gaba ɗaya zai kawo zaman lahiya.
To kuma bayanai na cewa wannan ba shi ba ne karan farko da aka yi irin wannan sasantawa.
Muna da labarin cewa an yi wani sasancin irin wannan can yankin karamar hukumar Batsari a garin Ƙofa. Kuma saboda Allah ya yi tasiri, tunda muna jin mutanen wajen sukan zo suna cewa dai yanzu lahiya lau.
Wannan sabon matakin sulhu da aka fara bi a yankunan ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya na jihar Katsina dai a iya cewa wani zakaran gwajin dafi ne wanda ake ganin idan ya ɗore zai iya zama wata hanyar magance matsalar tsaro da ake fama da ita a wasu sassan jihar da ma wasu jihohi, musamman ma na arewa maso yammacin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.